Da ƙyar na sha a hannun zakunan daji, cewar wata matashiyar yarinya. Asalin labarin ya soma ne lokacin da muke tafiya a cikin mota tare da 'yan uwana domin yawon buɗe ido. Kwatsam kuwa na gano wani guri mai gwanin ban sha'awa ɗauke da jajayen fure. Ni kuwa na ce sai na sauka na ɗauki hoto a wannan dajin. Da na sauka kuwa na dinga kutsawa ina ɗaukar hoto saboda yanayin yadda wajen ke cike da ƙawa. Ba tare da na ankare ba kuwa sai na ji ni a ungurmin daji. Daga kaina ke da wuya sai na ga zakuna a zagaye da ni. Kashi 90 cikin ɗarinsu mata ne. Ni kuwa jikina ya fara kyarma, zuciyata na bugu tamkar ta fashe. Na tsaya cak kuwa tamkar sandar ba'are. Na kasa motsi, na kasa ihu. Zakanyoyin na kallo na, wasu kuwa na harkokin gabansu. Jim kaɗan wani namijin zaki ya doso gare ni. Saboda firgita na kasa tsayawa akan ƙafafuna, sai na faɗi ƙasa. Nan kuwa zakin yayo wata wawuyar tsalle da nufin ya tafko ni. Sai ga wani sadauki mai jan rawani ya bayyana, a inda ya tafke wuyan wannan zakin ba tare da ya yi amfani da ƙarfi ba. Sai na ga zakin ya natsu. Sai sadaukin yake cewa, "Yi haƙuri baiwar Allah, waɗannan zakunan ba masu cutarwa ba ne, ni ke kiwon su a wannan dajin." Nan take hankalinta ya kwanta har ma da shafa gashin zaki, bata daddara ba har da sake ɗaukar selfie. Wurin ƙos yadda labarin ya kaya kenan. Kasance masu bibiyar wannan shafin nawa domin samun labaran al'ajabi da ma ban nishaɗi.